A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ga Allah mai kowa mai komi madaukakin sarki wanda ya bani damar saduwa da ku a wannan rana ta Laraba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A madadin Kabiru Salisu, producer na wannan shirin, da kuma manajan gidan rediyo Sahara FM, da Habibu Isa, manaja na Al'umma TV Niger, da Abdul Aziz Mamani Isaka. Ni Muhammad Ataka nake cewa jama'a, barkamu da saduwa a wannan fili da muke kira To Kaji. Yanda kuka ji, a yau dai duniyan nan ga ta ga kamarta. A yau duniyan nan bisa yaƙi da ake nan ana yi tsakanin ƙasar Iran da Amurka da Isra'ila. Ababe da dama sun canza. Rayuwa a ƙasashe a yau, mutane, al'umma, talaka bayin Allah wanda suke zuwa su tafi su saye, wanda suke raye yau da kullum, su tashi da safe su tafi neman abin masarufi a zo gida. Ƙasashe da dama ana kuka a yau. Ba wai ba ne, ba kuma almara ba ce. Wanda ke muku magana a yanzu ba a Nijar nike ba. Ina girke a ƙasa wadda take buga gaba cewar ita ce ƙasa mafi ƙarfi a duniya, ita ce ƙasa mafi arziki a duniya, Amurka. Nan nike. To, kaji. Kenan na san abin da nike faɗi, kuma ni na san abin da nike ji, kuma ni ina da iyali a nan. Yau da kusan wata kusan da rabi, ababe da dama a nan mu da muke nan abin ya sake mana. Idan muka tafi cikin kanti, mun ga bambanci. Idan muka tafi sayan mai, muna ganin bambanci fiye da inda ake tsammani. A yau, ga dukkan wanda ke tuka mota, wanda ke da babur inji, ya san da cewa man fetur a nan ƙasar Amurka kuɗi sun ƙaru. Na kuma fidda shakka a ƙasashe da dama a duniya, musamman a ƙasashen Afirka, abin a yau ya canza. Mai ya yi tsada, rayuwa ta yi tsada. To kashi, abin da ya sa na ɗauko wannan maganar, saboda kamar yadda na saba faɗi kulliyomin, ba zan gaji ba da faɗin haka, ba zan gaji da tuna muku ba. Mafi bayin Allah masu saurare na sun kashe kunne suna so su ji menene zai fito bakin Muhammad Ataka a yau bisa kan al'amarin rayuwar ƙasarmu. To kaji. Sabilin haka ne muke tuna ma bayin Allah wanda suka yarda da Allah, suka sa Allah gaba, suka amince kuma da wannan mulkin da suke kamna fiye da ake tsammani. Suna jira su ji menene maganar da zami wadda za ta farantar musu da rai. To kashi, ku kwantar da hankalinku. A yau, idan alheri ya samu, ba a hutowa a fifita shi, ba a hutowa a gaya muku, a'a, amma ana jira a samu ɗan labari wanda baya da daɗi kawai saboda a tada muku hankali, a mai da hankalinku wani gefe. Na ɗauko kaɗan daga cikin abin da zan gaya muku wanda za ku san da sani, ku kwantar da hankalinku. Mulkin da muke wanda ke jagorancinmu a Nijar a yau ya ɗauki duk matakan da ya kamata Domin ya kasance wannan matsalar da ake a duniya kai ya zamanto ku bayin Allah talakawa da ku da ke cikin birni a yau birane, abin ya zo muku da sauƙi. Ba a hutowa a gaya muku, ba a hutowa a yi gangami, a yi taro a gaya ma al'umma, a'a. Amma idan ka hau bisa yaran gizo a yau, mutanen da suka san ya kamata, waɗanda ba haifaffan Nijar ba, waɗanda ba su gama komi da jamhuriyar Nijar ba, yau su ne za ka gani suna fitowa suna mamaki, kai fa ga abin da ake a jamhuriyar Nijar a daidai lokacin da fa mu ƙasashen da muke ciki muna cikin wahala. Misali zan baku kaɗan kaɗan ne na ɗauko wanda na gani wanda ya cancanta kusan da shi a gode ma wannan mulkin. In ma an zage shi wannan mulki, in ma an zarge shi, ya cancanta idan ya yi abin alheri, idan ya yi abin da ya kamata a huto a faɗi. To kashi. Misali kawai zan baku, na taba maganar kuma zan dawo, saboda ni dawowa nake, saboda ɗan Nijar wani lokaci sai kana ci gaba da gaya masa kafin abin ya shiga cikin ƙwalluwa yanda ya kamata. To kashi. Misali man fetur shi ne muke kira da turancin Faransi essence. Tun ranar da shugaban ƙasar mu ya ɗauki ƙuduri ya tsaye da kuɗin essence, waton ƙasa da dala 100. To, 499, dala 80 da 80 da goma tara tara, yawa ba a kai dala 100 ba. Haka essence litre yake a jamhuriyar Nijar. Tun wannan lokacin da aka ɗauki wannan kudirin har zaman ga da muke a yanzu da nake muku magana, ku tashi ku ɗauki bidon kinku ku tai ko babur kinku ko mota ku, ku je ku sa mai, ku gani an rage, an rage, nake son cewa an ƙara, ba a ƙara ko sisi ba, ba a ƙara tamma ba. Alhali a daidai wannan lokacin da nake gabatar da wannan shiri, ƙasashe da dama a duniya, musamman Afirka, litir ya kai dala 140, dala 160. A nan Afirka ta Yamma nake muku zance. A Nijar bai kai dala 100 ba. Siminti na gini a yanzu da nake muku magana, free palo da rana tsaka kuna saurare na, ton jika 56 sefa. Siminti, kana iya sayan siminti, kowa na iya siminti a yau. Mai ɗan ƙaramin hali ma yana iya gini. To kashi. Ina wannan waton gas wanda ake dafuwa da shi, wanda nauyinsa yakan kai kilo 6, jika 2 da dala 160. Jika 2 da dala 160 yake. Ina gama wani bagwari, billahi zai a kwanaki ina gama ya ce shi mun ya ce ai su gurin su wajen ma jika 2 yake. Wanga na kilo 6. To kashi. Ina man gujiya na dahuwa, mai dai na dahuwa, dala 160 yake litir guda. Shinkafa kilo wanda bahu ke kilo 25, jika 10 ta baka shinkafa ros ta Nijar, ka ci ka ji daɗi, mai gyaran jiki. Jama'a, haka Nijar take a yau, a daidai lokacin da duniya take nan tana ana yamutsi a duniya, gabas da yamma, gusun da arewa. To wannan abin duk shine ƙasashen Turai ba sa ƙamna. To kashi. Musamman ƙasar Faransa ba sa ƙamnar wannan farin ciki, wannan jin daɗi da 'yan Nijar suke yi a yau kalkashin wannan mulki na refondation. Ba sa so.
Sabilin haka ne sukan yi duk irin makirci da ababe da dama domin su gani an tsaye da wannan tafiya, amma ba za ta tsaya ba. Tuntuni ƙungiyoyi da dama suna bi anguwa-anguwa, karkara, gari-gari domin a jayo hankalin matasa mu tashi tsaye mu tsare ƙasarmu, saboda baiwa ce ta Ubangiji. A birnin Yamai an yi haka a kwanakin nan a cikin angowi da dama. Na tsamo ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyoyi farar fula wanda suke tsaitsayen duka suna kawo goyon bayansu ga wannan tafiya ta refondation. Ga Malam Falmata Taya gaban matasa na wata anguwa a garin Yamai.
Yadda na faɗi da Zabarmanci, ku saurara matasa, nan ku duka tsaye kuke. Bai kamata a ce muna da arziki, muna da komai da ya kamata mu more rayuwarmu ba. Kullum ana maida mu baya, kullum ana lissafa mu cikin baya. To wannan ne Général d'armée Abdurrahman Tchiani ya ce ma nasaru shi sai dai a kashe tsohuwa bisa dodowa. Dan Nijar sai dai a kashe shi. Yau duniya kuna ji kuna gani, Amerika da Iran suna wada. Mene ne yasa suke wada? Uranium da petrol. Kun san da Nijar muna da uranium ko? Kun san da muna da petrol ko? Mu ga bandawa, mu ga saida ba sai muke ba. To wannan ne nasaru suka ce wai mu har yanzu ɗan Nijar ba mu ga inda za mu saida ba. Wai ba mu iya riƙe kuɗi ba. Ba mu san ciwon kanmu ba. To sun sani tun 26 juillet zuwa yanzu mun san ciwon kanmu, mun san inda muke so. Shekaran jiya kowa ya gani an saida shinkafa jika 8. Kakin nan ko kuna ji masu baƙar aniya waɗanda suka saida 17, 13 dan a tada rikici. To wannan shinkafa da aka saida 18, shekarar 30 tana cikin magasin a je. 'Yan siyasa sun ƙi barin a noma ta. Tunda Tchiani yanzu ya ce a noma ta tun da wata 4 take, an ka saida jika 8. Yanzu yana da ƙudure in ta hito na kashi biyu a raba jika 8 ɗin nan biyu a saida jika 4. Kun samu sauƙi ko ban samu sauƙi ba? Kun gani da an ka rage kuɗin essence, kun gani da an ka rage kuɗin likita, kun gani da an ka rage kuɗin makarantu. To yanzu uwa uba programme ɗin shi ne ake nan ana yi, kamfani ake so a buɗe kamar guda 70 a ƙasar Nijar. To kamfanin na guda 70, kowane kamfani yana ɗaukar akalla mutum 1000 da waɗansu abubuwa. Kowa zai zama bai aiki, kowa sai ya samu aiki. Shi yasa ya ce shi ba ya so a zamanin shi a ce matasa na zaman banza. Matasa ga su nan sake, so yake kowa a dibe shi da aikin da ya kamata da ilimin sa. Kenan wai ba sai ka yi lakwal ba cikin wanga refondation, ko ba ka yi lakwal ba akwai inda za a soka ka kai uwani. Har tsohi, har uwayenmu waɗanda ke gida za a ɗauko su, saboda in aka buɗe kamfani, aka buga maka, aka buga biski, za su sa cikin kwali su sa su yi aiki. Za mu kai inda za ka shiga boulangerie a baka burodi, ka je likita a maka magani, ka je pharmacie a baka magani, ka je supermarché ka sa chariot ka kwashe abin da kake so. In wata ya mutu ka ga biya ba kai ga biya ba. Duk wannan tsari ne da ake nan ana yi, shi yasa nasaru suka ce su dole sun su komo ƙarfi da yaji. To mu gwada musu cewa da ƙasar ga tamu ce, ba mu yarda wani ya zo ya bata muna. Yadda suke son ƙasar su, muna son namu. Shi yasa mutum ya ce yana son ranka, ka ce kana son nashi, sai shi barka da naka.
To kaji. Babban nauyi ne ga dukkan ministoci a lokacin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, shugaban révolution ta refondation, Général Abdourahamane Tchiani ya naɗa su, ya aza musu nauyin cewa kowace shekara ina so ku tafi gidan talabijin, a sa ku gaba, a muku tambayoyi, ku gaya ma al'umma menene kuka kulla a tsawon shekara. Talabijin ta Nijar da gidan rediyo na Nijar sukan yi kiran ministocin ɗaya-ɗaya. An fara tun shekaran jiya. Ministoci guda biyu, sojoji janarori guda biyu sun zo sun yi magana, guda ya yi a wancan mako, guda kuma jiya. Su ne na ɗauko saboda ofishin ministoci ne guda biyu masu ma'ana wanda ya cancanta ku al'umma, wanda al'amarin tsaro, al'amarin kwanciyar hankali ya sha muku kai, Na duba na ga wannan ministocin guda biyu, zan yi ɗan takaitaccen raskwana kuma in gaya muku muhimmin abin da suka faɗi. To kashi. Ministan farko dai wanda ya zo shine ministan tsaron ƙasa, Général d'Armée Salifou Mody. Ya amsa tambayoyi da dama barkatai da 'yan jaridu suka masa. Abin da na riƙe wanda zan gaya muku shine cewa kun san da mun haɗa kanmu da ƙasashe guda biyu, Burkina da Mali, saboda yaƙi ne wanda mu duka muke yi tare, kuma muna cikin tsari na AES, tsintsiya maɗarminki ɗaya. Wannan yaƙin da muke ya tilasa mana mu ƙasashen nan guda uku mu tashi mu girka rundunan sojoji guda guda sukutum, wanda dai ya kasance yana iya ratsa iyakoki. Munafiki daga ƙasar Mali ana iya biyo shi ya ratso Burkina har ya zo Nijar, suna iya biyo shi, babu zancen iyaka tsakanin ga wannan wato rundunar da aka yi. Daga bakin soji wato 5,000-6,000 a yanzu ana nan an sa ran za a ba da soji 15,000. To kashi, masha Allah, soji 15,000 za su shiga cikin wannan runduna, wannan babban runduna na ƙasashen namu guda uku. To ku gaya mini a yanzu, wace ƙasa muke tsoro? Wace ƙasa ce za ta ce ta zo ta kama mana hari? Bismillah. Ministan tsaron ƙasa ya faɗi, ya ce a lokacin da suka kama mulki, wato shugabannin rundunar sojoji daban-daban na jihohi ba sa da 'yancin su tafi su yi yaƙi. Wato ko da 'yan ta'adda sun shigo sun kawo hari, kafin shugaban kwamfanyin Dirku ko na Agadas ya kai hari, ya kai musu hari, ko wanga na Tilaberi ya mai da a'a, sai ya yi kiran birnin Yamai. Yamai kin ma sai ta tambayi Faransa ta ce mata, to mu an kama mana hari, kin ba mu izini mu bi su? Wannan ya ƙare. A yau dukkan shugabannin kwamfanye daban-daban, duk inda wata kwamfanye take ta soji, ba sa jiran umarnin babban shugaban rundunar sojoji da ke birnin Yamai. A'a, idan wani abu ya zo, kai kaftan, kwamandan ko colonel na wannan waton kamfanyin, kai ke ɗauka izini ka yi yadda kake, ka je ka mai da martali, ka tarwatsar da 'yan ta'adda. To kashi. Ya ce kuma a daidai lokacin da yake magana a shekaran jiya, jami'an tsaro, ba jami'an tsaro, sojoji, saboda shi yana jagorancin sojoji da kuma jandarmu, Armée nationale et Gendarmerie nationale. Ya ce a daidai wannan lokacin da yake magana, sojin da ke filin daga 23,000. Kowace rana Allah soji 23,000 ke filin daga a daidai lokacin da Muhammad Ataka yake nera ɗimi yana ɓaɓatu. Mu tashi lahiya, mu kwanta lahiya. Soji 23,000, kuma dukkansu magidanta ne, sun baro mata da yara, sun baro iyalansu, sun sa rayuwarsu gaba, sun tafi suna filin daga kowace rana Allah. Ya ce a bara, shekara ta 2024, wato 10,000 ne kawai ko 12,000 ne kawai a lokacin addakwai a filin daga. To ku diba, a tsawon shekara ɗaya an ƙara har an kai 23,000 da ke filin daga. Jama'a, mu gode ma Allah, mu kama ma kuma sojojinmu, mu kama ma jami'an tsaronmu. Eh, ka fito gaban kamera ko ka fito a gaban mikro yanda nike nan ina yi yanzu, ina magana ina ɗimi, kuna ji na. Wannan ba aiki bane mai wuya, baya da wuya ko kaɗan. Amma ya cancanta ko da ka fito ka yi magana, ka san da cewa wasu sun ba da ransu saboda ka samu ka zo ka sa mikro gabanka ko ka sa kamera gabanka ka yi magana. Haka minista ya faɗi.
Kuma haka muke ci gaba da faɗi. Sojojinmu sun ba da ransu, sun ba da rayuwarsu. Yau kai da ke cikin birnin Yamai, to kashi kana birnin Maraɗi, Zandar, Agadas, kana kwance, uwar gida ta maka makaroni da salati, ka tashi da sai ka sha kafe. Kai ne ke zuwa cikin ofis kuma kana makirci, kana zagin sojoji, kana zage-zage gwamnatin nan, kana tarwatsa, kana mata maganganu wanda ba sa da ma'ana. Alhali in ba dan wannan sojojin ba da ke can suna filin daga, suna cikin ƙura, rairai, iska, baka san abin da suke ci ba, baka san abin da suke ci ba kai a daidai wannan lokaci. Ni na yi zama da soji, na yi tournée da soji cikin Sahara, na ga abin da suke ci. Na taba gaya muku wata rana, billahi lazi la ilaha illa, in ka tai da soji, garin rogo ake faddowa, a fuddowa da sardine a dama ka ci, in kana ci ka ci, in baka ci ka tafi, a baka ruwa ka sha. Yau kai yanzu kana Yamai, kana cin kaza, kana cin zabo. A'a, kai ne kake zagin sojin Niger alhali suna filin daga. To kashi mobilisation générale, ministan tsaron ƙasa ya ce an yi kira ne ga 'yan ƙasa, wato a fito, a fito a ba da goyon baya ga tafiyar da ake. A wata fira da wakilin ƙungiya M Sande ta Damagaram ya yi, wato ya ba da ra'ayin shi bisa kan firar da minista de la Défense ya yi, ga abin da ya ci.
Masu nuna cewa lalle tsaron Nijar ga hannun 'yan Nijar yake. Wannan kuma ba ƙaramin ci gaba bane ba ga ƙasa a duniya. Duk lokacin da zaka cewa wani ne zai zo ya kula da tsaronka, to lalle kasancewa ka kamar ka ibi wani kaso ne na cikin incinka ka miƙa mishi riki. Kuma duk lokacin da shi ya ga abin da ke gyara shi, wannan incin naka yana iya amfani da shi don shi ma ya kare incin shi. Ina in ka diba za ka ga cewa duk tahiyar da ake, duk bayanin da yake, 'yan Nijar su ne suke ƙoƙarin su, 'yan Nijar su ne kamata su tashi, 'yan Nijar su ne kamata su yi ruwa da tsaki don ya zama cewa ƙasar Nijar ta samu tsaro. Ya zama ɗan Nijar duk inda yake, ya zama cewa hankalin shi ya dawo akan ƙasar shi, kuma ya zama cewa ya kawo gudunmawar shi don kawo tsaro. Kuma a cikin sojojin kansu, abin da ya shahi wani ƙere-ƙere na makamai, ya ma magana shi ma, da duk sayan makamai da ake, da duk wani abin da ya kamata da a yi da ya zama cewa wani ƙasar ta zama na lahiya, kuma mun kare kanmu da kanmu. Kuma abu na gaba shine banda makamai da ake saye ana ajiyewa, da irin ƙoƙarin da ake yi na a ga cewa lalle mu ma mun tashi tsaye bisa kan irin da wani jingina da muke ga wasu bisa kan wasu abubuwa, wannan ma abu ne mai kyau. Mai banda wannan kuma, in ka diba, ya yi magana zuwa hangen gaba, abin da ke iya zuwa yana dawowa shine fuskan harkar tsaro, ba abin da komai yana iya zuwa. Kenan wannan hangen ya ne za a yi ko da ta kama Nijar a ce ta iya kare kanta. Kenan wannan abun ma abu ne mai muhimmanci sosai. Abin da ya ƙara jan hankalinmu shine in ka diba zaka ga cewa duk abin da yake ƙoƙarin shi ne ya bayyana cewa 'yan Nijar, tsaron Nijar kawai ya kamata a ce ga hannun 'yan Nijar yake. Babu wani da zai hitawa daga wani wuri ya zo don ya ce shi ne zai tsare Nijar. In ka zo ma za ka kama mana ko za ka kwatanta mana wani abu ko mun sai makami a hannunka, ya zama na wucin gadi ne, 'yan kwanakai ka zo ka koya ma sojojin Nijar ka koma ka. Kuma abin da muke so mutane su ƙara ganewa shine, surtu gwamnati, ya kamata a ce bayanai da ake mutane banda wayar da kai, ya kamata a ce ana samun irin salon waye kai wanda mutane za su gane cewa ƙasar mu ba zamana ake ɗan ba, kullum nema ne ake a tada mu zamana tsaye. Kenan duka ɗin Nijar ya kamata a dinga samun shi cikin kan shi cewa ƙasar shi ba irin na da bane zamani. Akwai wani abu da ya ce ya amsa ga hannun shi baya bada, ake neman sai an ɓamɓare hannun shi a amsa. Kenan wannan abin yana iya sa kuma kullum a yi ta dabaru yadda za a yi a zo a tada mana zaune tsaye. Kenan dole cikin kan ya zama cewa muna harkokin mu, mu je kasuwa mu dawo, mu je gona mu dawo.
Amma ya zama cewa wannan abun na ana iya kawo mana hatsaniya zamana cikin kanmu, saboda duk inda muke iya kawo gudunmuwan mu, bayani ne za mu badawa, wani abu ne, duk gudunmuwar da za mu kamawa dai dan ya zama cewa sojojinmu da suke bisa hilin daga sun samu galaba, ya zama cewa mun yi shi akan lokaci.
To kashi. Minista na biyu wanda ya fira a jiya shine ministan harkokin cikin gida. Saboda wannan ofishin ministocin guda biyu dukkan su tafiyar su kamar dai a samu lahiya ne a cikin ƙasa. Shi wannan ofishin minista na yanzu da zani magana, wanda ke ƙarshen jagorancin General de Division wato Mohamed Tumba. Minista ne mai kula da police da kuma Garde Nationale da sapeur. Saboda so ofishi ne wanda yake kumshe da ababe da dama wanda suka shafi rayuwa a cikin birane, musamman sarakan gargajiya da kuma gwamnonin jihohi, gundumomi, maire, duka dai suna ƙarƙashin ofishin wannan minista. General Tumba ya fito free ya faɗi gaskiya, ya faɗi irin ababen da ofishinsa ya yi a tsawon shekara. Wato ya tabbatar ma al'umma cewa su kwantar da hankalinsu bisa kan tsaron ƙasa, tsaron garuruwa da sauransu. Wato akwai tsakanin police da guard an ɗauki wajen 9,000 wanda a yanzu haka suna aiki. Kuma ana nan za a yi odan na'urori. Ina kuke mutane wanda kuke bisa kan yaran gizo, kuna zagin wasu, kuna hutowa kuna zagin gwamnati, kuna hutowa kuna walakantar da gwamnati, kuna rubuce-rubuce? To albishirinku, ku shirya, gwamnati tana nan za ta sayan, tana hanyar samo na'urori na kirki wanda a lokacin da kake rubutun nan, a lokacin da kake maganan nan, an san inda kake tar za a je a ɗauko ka. Na'urori ne masu tsada, kuma gwamnati ta ce za ta sa kuɗi ta sayo su, saboda irin abin da ake yi a yanzu, su fito mutane suna magana na bambancin kabila, na neman ta da zamana tsaye, na gama Gusum da Arewa. Ya ce duk dai wanda ke cikin Jamhuriyar Nijar ya shirya. Wanda suke ƙasar waje suna ƙasar waje, su wannan an san suna ƙasar waje, amma nan Jamhuriyar Nijar, nan da lokaci kaɗan ba da yawa ba, za a girka na'ura wadda take iya tsamo ka in ma cikin bukka kake, in ma cikin sous-sol, kun san sous-sol ƙasa, akwai na'urar da ake shirin kawowa wadda za ta nuna inda kake a lokacin da kake magana. Za ka ga kawai police sun zo sun ɗauke ka. To kashi, Allah tabbatar da haka, Allah Ubangiji ya tabbatar da haka, mon général. Wani albishiri da ya ba da, ya ce yanzu dai jiha guda takwas gare mu. To amma gwamnati tana nan ta yi nazari, in sha Allahu za a sake raba Jamhuriyar Nijar ya zamanto mun samu jihohi, jiha wajen 16. Ya ce mu kaɗai ne a cikin ƙasashen AES wanda muke da jihohi kaɗan. Ku diba Burkina Faso, ƙaramar ƙasa ce amma ta hi mu jihohi. Mu tsananin faɗin da ke gare mu, jiha takwas kawai ke gare mu. Kenan wannan wani sabon salo ne wanda ake nan ana shiryawa Nijar ta samu jihohi wajen ya zamanto jiha kusan 16. Bayan haka ana nan ana ɗaukar jami'an tsaro, musamman police. To kaji, kuma ya ce a sanar da ku police kin da ake ɗauka yanzu a ba na kan titi ba ne ake, a'a, yawancin police sun yi university, sun yi dogon karatu, sun yi jami'a. Muna so mu samu police masu ilimi, saboda a yau labari da muke da a Jamhuriyar Nijar, ba ma tsoron kowa. Faransa da kanta tsoron mu take, saboda muna da tsari na ba da labari cikakke wanda ya kamata a yi la'akari da shi. Bayan haka ya ce ai kun gani akwai sababbin administrateur délégué da aka ɗauka, shugabannin ƙananan hukumomi da aka ɗauke su nan da nan kuma aka hudda su saboda sun ci kuɗi, sun yi amfani da kuɗin talakawa. To ai ya ce muna cikin abin da ake ce ma refondation. Waɗanda aka naɗa sun mance cewa wannan mulkin ba wancan mulkin ba ne na farar hula wanda za ka zo ka saci alhakin talakawa a ƙyale ka. Ya ce yanzu haka an yi raskwana, wajen 25 an kai ma Koldef. Kun gani ko? A daidai lokacin da muke magana ana cewa ai hankali da rashawa, talakawa suna nan suna ba da harajinsu, suna ba da kuɗinsu, suna ba da taimakonsu. Kai kawai ka zo wani ƙato rana ɗaya ka zo ka cinye, ka juye kuɗin. Minista ya ce tuntuni an ɗauki mataki, duk wanda ya haka za a fidda shi, ba sani ba sabo. Bayan haka ai ya ɗauko zancen wato carte d'identité da za a fara nan ba da daɗewa ba. 25 ga wannan wata ce dukkan 'yan Nijar za a farawa a zo a sake carte d'identité sabuwa. 25 ga watan sama za a zuwa ga fasfor. Bayan haka ya ɗauko zancen hari da aka kama a filin jirgi. Ya ce al'amarin filin jirgi, to kaji, ya kamata jama'a su gane. An gane cewa a kewayen filin jirgi wasu mutane sun zo sun gini inda bai kamata ba. Filin jirgi ko wuri ne mai hatsari wanda bai cancanta ba a zo a yi gini ba a baka izini ba. Ya ce hatsari na farko shine akwai ƙungiyar duniya mai kula da filin jirgi, filayen jirage, tana iya zuwa a jamhuriyar Nijar ta ga wannan gidajen naku ta ce to filin jirgin Nijar an tsaida shi, ba jirgin da zai tashi ba mai sabka. Saboda tsaro, security ta fasinja na cikin jirgi, bai kamata ba a yi gini cikin filin jirgi. Ya ce an ɗauki mataki tuntuni za a fidda wannan mutanen saboda kada a je a ce filin jirgin Yamai na Nijar ba jirgin da zai sabka, an hana saboda mutane sun zo sun yi gine-gine. Amma idan aka yi haka kuma za ka shi an hutu an ce ai gwamnati ta zo ta kare mana gidaje, ta fidda mu, ta ɗauke mana gidaje, an yi mana abu kaza. Alhali ka san wannan wurin ba wurin gini ba ne ba, bai kamata ba. Aka masa tambaya bisa kan mulki da aka sake yanzu a Benin. Ya ce mu Benin ba ma da matsala, matsala da ke gare mu da Faransa ce ta dabaibaye tsohon shugaban ƙasar Patrice Talon. Ya ce Faransawa da muka kore su, ai mun san da cewa ga hanya ta kusa ta Benin muka hana, amma da suka kewayo Patrice Talon ya karɓe su da hannu biyu. Ya ce ko gobe sabon gwamnatin wannan in dai bai gane ba da manufar cewar mu wannan Faransawa da suke ƙasar Benin su ne ba mu son mu gansu a nan saboda suna gallaza mana, suna da su ake gama kai ana kama da hari. Ya ce amma mu shirye muke mu tattauna, mu yi kowa son mu yi amfani da port na Cotonou, amma in ya hana kansa ya hana kansa. To kaji, wannan shine ƙarshen waton kaɗan ne na ɗauko muku bisa ka abin da wannan ministoci suka faɗi, kuma alheri ne, abu ne mai ban shawa ka ji ministocin nan guda sun huto, biyu sun huto, ƙarshen ta suka ce ta'addancin nan zuwa gaba ba za mu ƙara jin shi ba insha Allah, saboda ana tsaye-tsayen daka. To kaji, a kwanakin nan mun ji ministan tsaron ƙasa na ƙasar Najeriya Christopher Musa ya kai wata ziyarar aiki a ƙasar Turkiya. A nan ne ina ji ya yi fira da 'yan jaridu da suka masa tambayoyi. Ya ce ya zo ne domin al'amarin sayan kaya na yaƙi saboda Najeriya na buƙatar jirage, tana buƙatar kayan yaƙi. Eh, haka wannan ba laifi ba ne, muna fatar haka. Daga nan ya ce a mun tuntubi ƙasar Turkiya saboda mun ga tana hulɗa ƙwarai da jamhuriyar Nijar, saboda ta jawo hankalin Nijar mu zo mu sake hulɗa domin kokowa wato da ta'addanci. Ga dai abin da ya ce kafin ku ji sauran rahotannin.
Haɗa kai ne muka yi da Chad da Cameroon da Nigeria da Niger Republic. Niger sun jawo, amma muna son su dawo. Yau kuma da muka yi shi meeting da shi ministan tsaron Turkey, na gaya mishi cewa don su ma suna da haɗin kai tare da 'yan Republic of da Niger. Ni ce mishi ya kamata ya sa mana baki, ya jawo su, ya gaya musu cewa mu ba mu kin su, muna son su don mu 'yan uwa ne. Allah ya haɗa mu tare da mu da Niger da Burkina Faso da Mali. Ina son su zo tare mu yi aiki don 'yan ta'addan na sai mu haɗa kai tare duka za mu gama da su. Don yana da musamman, yana da musamman cewa mu yi aiki tare da su.
Muna kuma looking forward cewa za su zo mu ci gaba da aiki yadda yake.
To kaji, Christopher Musa, ministan tsaron ƙasa na Najeriya, wanda ya ce idan ana so a kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya sai an yi katanga, a yi katanga a raba Najeriya da Nijar. Shi ne wannan magana. Zan koma gefe ɗaya in bar ku da wanda za su ba su amsa. Mu fara da Dr. Hassan Kadiri.
Na farko, ba mu san yadda shugabanninmu za su da ku ba. Za su amince da buƙatar ku ko ba za su amince da buƙatar ku ba, amma mu muna da ƙorafi matsayin mu talakawa 'yan Nijar, wayanda muke ganin abin da yake kai kawo yau da gobe. Na farko, in baka manta ba, Christopher Musa, kuna da ƙarhi wanda kun iya darkake wa ƙasar Nijar cikin 'yan awannin ne, kamar yadda kun ka taɓa faɗa a baya cewa kun shirya tsaf, ya aka ba ku dama za ku zo ku darkake kowa a ƙasar Nijar. To wanda sun ka iya darkakewar ƙasar da ke ɗauke da mutane sama ga miliyan 27, yaya za a yi 'yan ta'addan da ko miliyan 1 ba su kai ba su gagare su? Na farko kenan. Na biyu, Christopher Musa, a tuna maka 'yan kamanta. Kai na da kanka sozawa sun ka zo jaffata turawan mulkin mallaka da aka yi magana kuka ce Najeriya ƙasa ce mai 'yancin kanta, mun ka ce haka nan na. Saboda haka kun ka ce waɗannan sozawa jaffata sun zo na domin su kama muku ku magance matsalar tsaro a Najeriya. Shin har yanzu matsalar tsaron bata magantu ba, ko kuma yaudarar talakawanku ne kuke yi? Mu shugabanninmu na Nijar shugabanni ne adillai, shugabanni ne masu gaskiya, shugabanni ne waɗanda ke tafe bisa ga hayya ta gaskiya, ba su haka haka, kuma suna fitowa su faɗa ma talakawa gaskiyan magana. Da haka ba za su taɓa raida a haɗa kai da su ba da a ci amanar talakawa, kamar yadda kuke cin amanar talakawanku, musamman ma a arewacin Najeriya. Kaga ashe tahiyar dai ala ayi halin da ni dai ga gani na ba za ta yi ba. Ba za ta yi ba gaskiya.
An ce Hassan da Hussaini. To sai kasance Hussaini ya ɗauki takobi da sunan shi bigi Hassan. Tunda Najeriya ta shiga yunkuri na sai da yawo da horar ta gayyato, kenan Najeriya a matsayin Hussaini, Nijar a matsayin Hassan. Hussaini ya ɗauki takobi zai bugu Hassan. To, Hassan ya aje hankalin shi kwance, ba cikin tsoro ba, kuma ba cikin mugunta ba. Amma Hassan sai Allah ya bashi basirai ya koma ƙauye ya yi addu'a, ya yi alkunut. To, yanzu alkunut kinan da Hassan ya yi, ai sai ya ci riba. Tunda Usainin da ka son bugun shi ya tadda mai hannu, zo mu zamna. Kenan Usaini ya aji takobi. Sai alkunut. Ku karanto ta can. Najeriya ta shigo da nuhin Nijar kin da ta yi taima abubuwan da bai dace ba a matsayin Hassan da Husaini. Kuma a kwana a tashi wa Najeriya ita ke neman Hassan kin a zo a zauna a sasanta. A no hankali sai alkunut. Wannan fannin addini ne, a can kayo ta can. Yanzu na ce muku da kwai fanni na biyu, hanya kasuwanci. Najeriya ta ga Nijar ba ta yi keta hana gas da Algeria ta gayyato Nijar bisa kan gazikin Najeriya shi biyo cikin Nijar a je a saida shi Turai. Ka gani, Nijar ta dibi zaman yau da gobe, duk da Najeriya ta yi mata wasu abubuwa, amma Nijar ta amince tunda mi saboda Nijar na ta cinka ba ɗaya ba ne da Najeriya. To, yanzu me yasa Najeriya ta ka zabura a shirya? Ba wai dan Nijar ta bata mamaki ba.
Ko da ke da kowannen fannin na Nijar ta ba ta mamaki. Amma a nau hankali, Najeriya tana dibin lokaci ya zo na Nijar ta yi ramuwar gayya. Nake nuhi, Nijar in ta tashi a yau ta rama abin da an kai mata, tana iya cewa duk litir na gas in dai na Najeriya ne, abun Nijar ta amshi dala 5 bisa kan litir na gas. Nijar tana iya cewa game da abin da ke min sai kya biya dala 50 ko dala 40. Shi na Najeriya take tsoro. Ku karanto da wannan wajen bisa harkar kasuwanci. Tana tsammanin wanga gazikin da zai shigo tiyo da suna Algeria a je a saida shi Turai. Tana tsoron Nijar ta yi mata ramuwar gayya. A jiya kya hana min electricity wuta, a jiya kuma kya min kaza, kya min kaza, to litir na gas abin ya amshi dala 5 ko dala 2 bisa kan litir naki na Najeriya, sai kya bani dala 40 ko dala 20 ko kaza. Shi na ta cin kayo tana tsoron haka. Ku karanto ta can wajen. Abu na uku wanda ya kamata ku karanto, Najeriya dai da kwai armée américaine can, da kwai Faransai. Kenan yanzu da ta gayyato a shirya da Niger, kuma tana son ma AES kin a shirya nan wurin, kuna iya karanto a bisa waihon minahici. Har yanzu da kwai lauje cikin naɗi. Har yanzu Najeriya dibin taka 'yan AES, Niger da Burkina da Mali sun ka girku, sun fara zama ƙasashen da Afirka ka shawa. To sun san da sanin ita Najeriya ta kayo da waɗannan ƙasashen uku, har sun ka girku za su amshi tuta ta girma ta Najeriya, tun da Afirka ana dibin Najeriya ita adda tuta ta girma. Kenan bari ta kowane fanni ta jawo AES a haɗa gwiwa kuma ta koma ta yi jagorancin kawai ita ce a babba. Alhali ta riga ta yadda mutuncinta da ta kayo da ita da ba ita ba, AES, Niger, Burkina, Mali za su girka kansu bisa fannin kasuwanci, bisa fanni na komi, kuma Afirka ba ta su ba su a ba su daraja fiye da Najeriya da ake dibi game da mutanen da aka gare ta miliyoyi, ta kasa girka kanta. Yau ga ƙasashen da za su haɗa kansu su girka kansu su amshi tuta ta girma daga Najeriya.
To kashi, da wannan na zo ƙarshen shirin, sai a gafarce ni saboda tsawo. Kun san tilas ne wani lokaci idan akwai labarai a yi ƙoƙari a faɗi, ba laifi ba ne abin in ya yi tsawo, abin da ka iya saurara ka saurara, wanda baka iya ba ba laifi. Saboda za ni sake saduwa da ku in Allah yarda insha Allahu a ranar asibiti a cikin filinmu na Mu Lura Mu Gane. A madadin watan producer Kabiru Salisu da manajoji na gidan rediyo Sahara FM da Al'umma TV Nijar da Abdulaziz Mamani Isaka. Ni Muhammad Ataka nake cewa Allah Ubangiji ya sake sada da ku a ranar watan asibiti a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Wassalam.
Gaskiya an tsara ga shiri na al'umma na ce Tokaji, gaskiya da gaskiya dandalin Tokaji. Tokaji shirin ku ne haba al'umma, duk saboda ku suke ta karo himma. Dukkanin rahotanni a zo an samu manya-manyan labarai cikin tsakiyar mako. Muhammadu Ataka shi yake kawowa dukkanin Da ku to kaji shirin rahotanni na Hausa.